Babbar magana: An kashe malamin da ya yi hasashen daular Isra'ila za ta rushe nan da 2027. Sheikh Yelwa ya ƙara da cewa, bincike ya nuna cewa Banu Isra'il galibi shekara 40 suke yi daularsu ta rushe, sai dai su sake kafa wata. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon namu masu kallon mu domin jin yadda ta kasance. Fitaccen malamin Musulunci a Najeriya, Sheikh Farfesa Mansur Isa Yelwa ya ce, an kashe malamin da ya yi hasashen cewa daular Isra'ila za ta rushe nan da shekarar 2027. Farfesa Yelwa ya ce tun a shekarar 1998 ce. A wata hira da kafar Aljazeera ta yi da malamin mai suna Sheikh Ahmad Yasin, ya yi hasashen cewa daular Isra'ila za ta rushe zuwa 2027 bayan nazari kan tarihin daulolin Banu Isra'il. A cewar Sheikh Yelwa, bincike ya nuna cewa a tarihin Banu Isra'il, galibi daulolinsu kan ɗauki kusan shekaru 40 kafin su rushe, sannan a sake kafa wata. Malamin ya ƙara da cewa kimanin shekaru 5 bayan wannan hasashe ne aka kashe Sheikh Ahmad Yasin, yana mai cewa kisan na iya kasancewa yana da alaƙa da irin wannan ra'ayi da ya bayyana. Yelwa ya bayyana haka ne a cikin wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda ya ce yana gudanar da bincike mai zurfi kan tarihin daular Isra'il. Malamin ya bayyana haka ne yayin hira da kafar Aljazeera ta yi wata hira da shi, inda ya ce ya yi bincike mai zurfi kan yadda daular Banu Isra'il ke kasancewa tsawon shekaru, inda ya ce Banu Isra'il galibi shekaru 40 suke yi daularsu ta rushe, sai dai su sake kafa wata. Yelwa ya ƙara da cewa tun bayan fitar wannan rahoto ne shekara 5 baya aka kashe malamin, wanda kisan malamin ba ya rasa nasaba da wannan hasashe nasa. Yelwa ya bayyana haka ne cikin wani faifan bidiyo na karatunsa da ke yawo a kafafen sada zumunta na intanet. A wani sabon rahoton, rahotanni sun nuna cewa aƙalla mutane 56, mafi yawansu 'yan kasuwa, ake zargi sun rasa rayukansu, yayin da wasu 14 ke jinya a asibiti. Rundunar Sojin Sama ta Najeriya ta tura tawagar bincike zuwa kasuwar mako-mako ta Jilli da ke kan iyakar jihohin Borno da Yobe bayan rahoton aukuwar harin bam da ya shafi fararen hula. Babban hafsan sojin sama, Air Sunday Aneke, ya bayar da umarnin a gudanar da bincike nan take kan lamarin, inda ya ce rundunar tana ɗaukar duk wani rahoton da ya shafi fararen hula da muhimmanci da tausayi. Mai magana da yawun rundunar ya bayyana hakan cikin sanarwar da ya fitar a ranar Lahadi, inda ya ce rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen gano haƙiƙanin lamarin. Rahotanni sun nuna cewa aƙalla mutane 56, mafi yawa 'yan kasuwa, ake zargi sun rasa rayukansu yayin da wasu 14 ke jinya a asibiti sakamakon harin da ya auku a kasuwar. Ijodemi ya ce Rundunar Sojin Sama ta Najeriya ta lura da rahoton da ke cewa harin da aka kai a ranar Asabar 11 ga watan Afrilu 2026 ya rutsa da kasuwar Jilli da ake zargin ya jawo mutuwar fararen hula. Rundunar tana ɗaukar irin waɗannan rahotanni da muhimmanci domin kare haƙƙin al'umma na daga cikin haƙƙoƙin ayyukan NAF. Sanarwar ta ƙara da cewa an kafa kwamitin bincike na musamman domin gudanar da bincike a wurin da lamarin ya faru. NAF ta jaddada cewa tana ci gaba da kare tsaron ƙasa tare da kiyaye rayukan al'umma, tana mai kira ga jama'a da kafafen yaɗa labarai da su guji yaɗa jita-jita har sai an kammala bincike. Wannan shi ne, kada ku manta masu kallon mu, liking, subscribing domin samun cikakkun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Muna godiya da ziyara.